Godiya a gare ka ya Sarki Allah, tsiran Allah da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa masu daraja, idan ajali ya zo ko idan kwana ya ƙare, ajali baya kasawa. ‘Yan uwa masu daraja, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara fa shine mai faruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci wannan baiwar Allah wadda muke so mu yi tsokaci akan abin da ya faru da wannan baiwar Allah, ingozoma wanda ta je yankan cibi. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin imanin Bahaushe yadda da fatalwa da maita da sihirce-sihirce, ba wai don babu su ba. Amma abin da ya sa muka ce haka, wasu lokuta ana wuce gona da iri akan ɗaukan matakin yadda da waɗannan abubuwa ɗin. Akwai maita, amma yadda ake ɗaukansa a hukunta maitan yana wuce iyaka. Akwai ahalin abun waɗanda suke bincike kuma suke gano wane ne asalin maye da kuma ɗabi'arsa da yadda yake makircinsa. Amma kuma sau da dama a cikin rayuwar anguwa da lunguna za ka samu ana samun tsofi waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, sai a lankanta musu maita. Allahu a'lam. Wannan baiwar Allah daga gayyata ta yanke cibi aka samu akasi na tsautsayi, wadda har aka rasa ran wannan jariri ko jaririya da aka yanke mata cibi, amma kawai sai kuma cibi ya dawo ƙari. Sai aka damɓara mata sharrin cewa ita maita ce, mayya ce. Sai ta tsallaka wannan jaririya, sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. Daga maganan baki sai kai hannu, daga kai hannu sai hantara, daga hantara sai duka. Ƙarshe dai wannan baiwar Allah a cikin gidan da ta je yanke cibi aka lakkaɗa mata duka har sai da suka kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ta'addanci da ɓarna da me yayi kama? Idan maita ce, ai akwai hukuma. Idan mayya ce ita aka tabbatar, a je a yi bincike a kai zuwa ga hukuma. Ba a ɗauki mataki a hannu ba, ba kuma a ɗauki doka a hannu ba. ‘Yan uwa masu daraja, matsalolin nan suna nan da yawa. Wani lokaci wallahi typhoid ne zai kama mutum, ko yaro ko saurayi, ya buɗa masa ƙwaƙwalwa. In da za a kai shi asibiti a yi tasa-tasai a gwada shi, za a samu cewa wannan bawan Allah typhoid ne ko malaria yake damunsa. Amma nan da nan sai a ɗauko matsala sai a ɗora a ce ai mayya ce, a maye ne, a waye waye, sai a shiga wani damuwa. Ba muna kore maita ba ne, ba muna ce kuma ba mayu ba ne, ba muna ce a'a mayun ba sa kama mutane ba ne, amma yadda ake ɗaukan matsalar nan tana wuce gona da iri. In tsohuwa ne a unguwa wadda ta ɗan gaji tana ɗan kare mutuncinta, sai a danƙara mata maita, musamman in ba ta da galihu ko ba ta da abin da za ta yi na rayuwar duniya, a ce ba ta da wani ɗa ko ‘ya wanda yake da abin duniya. Masu kallo da sauraro, a yanzu bidiyon da za mu saka za ku ji yadda 'ya'yan wannan mata suke kuka, suke nuna baƙin cikinsu da irin yadda aka kashe musu uwa sakamakon sharrin maita. Domin hukuma ita take da haƙƙin da za ta bincika ta gano wannan menene mai laifi ko kuma a'a menene wane mai kuskure ne, ta hukunta su. Abin shine ya taɓa mu, muka ga ya dace mu ƙara kira ga al'umma a duk lokacin da irin haka ya faru a tsaya a yi bincike, a tsaya a yi bincike. Akwai waɗanda suke ba da maganin mayu, sai a neme su don a tabbatar da wane maye ne ko ba maye ba. Amma ɗaukan doka a hannu wallahi babban kuskure a cikin al'ummar da muke ganin su ma suna da 'ya'ya, suna da jikoki, suna da kuma 'yan uwa waɗanda in an musu irin wannan ɗaukan mataki su ma suka ce za su kai ka ga yaƙi ya ɓarke. Ba ma fatan haka, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan zace-zace da mutanenmu suke da raye-raye waɗanda ƙarancin tauhidi suke jawo su. Idan ka karɓi ƙaddara, ka farwala wa Allah al'amuranka, ka sani shine mai ƙaddarawa a cikin dukkan al'amari, kuma mai ƙaddara alkhairi ko akasin haka, to za ka ga ka zauna lafiya. Kuma ka bi azkar. Wallahi in kana kulawa da azkar da addu'o'in da aka koyar bisa koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga baka da matsala ta wani wai maye ko wani aljani ko wani aye ga duk kai ba ma damuwanka ba ne. Saurari wannan bidiyo da yadda suke koke-koke don ya zamo mana izina.
Muna addu'a ita kuma Allah gafarta mata.
Sunana Ummi, hakan nan kawai wai yarinya tana zazzaɓi, dama ta yi takabbarar sallah, sai suka kira ta, wani ɗan tsoho a cikin ɗakin sai ya janyo ta, yana janyo ta sai suka ce wai sai ta tsallaka, ta ce ta kuma ba ta tsallaka ba. Ta marganya ita Rabi, wai ita mai ya ce. Shi ne ta ba ta tsallaka yarinyar nan ba, shine suka ɗauko har da almiski da barkono suka turnuƙa mata a cikin ɗaki. Suka dinga, akwai wani mutum suka azabtar da ita, akwai wani mutum da duka, akwai wani mutum ya ce wannan azayar da ake mata ya shigar da ita cikin ɗaki.
Yanzu ina mutanen suke?
Suna can an kama su.
A ina?
Suna police station.
Na ina?
Suna na unguwar Sunusi. Ɗaki sun sa barkono sun aro duka, sun da dukan ta.
Tana ci an suna ci an kulle su, an kulle su.
Me ya faru?
An kulle su. An kulle su. Su matan gidan da suka mata duka. Eh, su suka kashe ta ma. To an kulle ka a ɗaki an sa barkono.